أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke bayani akan abin da ya shafi tarbiyya. A yau insha Allahu za mu yi karatu a darasinmu na 9, wanda bayan shi kuma za mu shiga darasi na 10 kai tsaye. Kasancewar jiya ba mu samu muka yi wato ba mu yi wato bidiyo akan labarin da ya kamata mu kawo ba, kasancewar jiya muna da matsala ta rezo, sannan kuma yanayi na lokaci, jiya akwai iska da sauransu, ba mu samu mun yi aiki a jiya ba. Kenan bidiyon jiya za mu kawo shi a yau, sannan mu ɗora kuma da darasi na 10. Kuma wannan shine ƙarshen darasinmu akan abin da ya shahi wato tarbiyya. Dama muka ce darussa guda 10 ne muke tahe da su. Mun yi darasi tun daga na ɗaya, na biyu, har gashi mun kai ga na 9, wanda jiya ya kamata mu yi shi, amma uzuri ya sa ba mu samu yin shi ba. To a yau za mu yi na 9 da na 10, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan darasi na tarbiyya insha Allah. Sai kuma kwanaki 10 masu zuwa wanda suke na ƙarshe a Ramadan, sai mu ɗora a kuma bayaninmu akan tarihin magabata. Kawai da tun harkun maganganunmu na harko muka ce za mu yi bidiyo wato akan darasi na zamantakewa a darussan 10 na harko na azumi. Mun ƙare su darasi na harko zuwa na 10 akan wato abin da ya shahi zamantakewa. Ga wanda suke bibiya sun ji bayanan da suka gabata. Muka shigo 10 ta tsakiya a watan azumi, muka fara da abin da ya shahi tarbiyya. Yanzu mun yi darasi na farko, gashi mun kai ga na 9, wanda jiya ba mu yi shi ba, muka ce za mu yi shi a yau insha Allah tare da na 10, wanda kuma su ne cikon na 10 na ƙarshe a bayanin tarbiyya kin insha Allah. 10 kuma ta ƙarshe wadda muke ciki a yanzu da za ta zo, wato sai mu kawo bayani akan tarbiyya, abin da ya shahi tarihin magabata har zuwa ƙarshen azumi insha Allah idan muna raye. To wannan shine bayananmu da muke ɗauke da su. Kenan saboda uzuri jiya ba mu samu muka yi bidiyon shi ba, yau za mu yi shi kuma yi na 10, tunda kuma magana guda ce, wato da na 9 da na 10 bayanin kusan da a yi bayani a kai sosai da za a fahimta. A yau dai yan uwa muna ba da uzuri kasancewar wato mun samu dibi ga huska saboda yanayi wato na ijiya da take ciwo irin haka. Yawa muna magana akan darussan da za mu dora akan insha Allah. Muka ce yau uzuri ya samu muna tare da gilas saboda yanayi na ciwon ijiya. Kenan insha Allah sai dai kwana biyu idan ta sauƙi sai mutum ya ci gaba da wato bidiyon shi yadda ya saba a ɗabi'ance kenan. Yasa za ku ga da daddare ne, amma kuma ga shi ga amsa gilas. To yanayi na ijiya sai a hankali don ka samu sauƙin yadda za ka yi bayani a cikin wato kwanciyar hankali kenan. Insha Allah za mu ɗora a bayaninmu da muke a kai na tarbiyya na 9 da na 10. Yau bidiyon zai tsawo saboda bayanai biyu ne wanda na je ba mu samu muka kawo shi ba. Yan uwa, barkanmu da shan ruwa. Muna yi muku fatan alheri da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Yan uwanmu na gida Nijar da wanda suke Nijeriya da wanda suke ma wasu ƙasashe daban na duniya, muna yi muku fatan alheri, muna gaida kowa da kowa, muna tanya kowa da wato murna ta shigowa wannan 10 ta ƙarshe wadda take cike da wato alherai masu ɗimbin yawa, wato da cikinta ne adda lailatul qadari, kuma cikinta ake salloli wato wanda suka shahi ƙiyamul laili, wanda cikinta ake yawaita ibadodi wato wanda suke ƙari akan wanda aka fara a farko, wanda cikinta ake itikafi da sauran abubuwan da suke gaba wato wakana a cikin wato 10 na ƙarshe. Muna fata Allah ba mu ikon ibadodi a cikin wannan 10 na ƙarshe, ya kuma karɓa mana dukkan ibadodin da aka gabatar a cikin shi watan azumin, ya gafarta mana, ya sanya mu a cikin bayi wanda za a ɗewata daga wata zuwa aljanna, ya mana rahama, ya kuma yayi mana kurakuranmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin yan uwa musulmi wanda ba su da lahiya, Allah ba su lahiya, masu lahiya Allah ƙara musu, wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ji kansu, ya musu rahama, gafarta musu. Mu da muke raye Allah muna cika da imani, mana kyakkyawan ƙarshe. Insha Allah za mu ɗora a darasinmu na wato 9. Wato shine sai yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, bayan haka, wato amma bayan haka, ya ku ‘yan uwa, a yau za mu yi magana akan wasu hanyoyi guda 7 masu taimakawa a samu rayuwa mai kyau tsakanin ma'aurata, musamman ɓangaren uwa mace, saboda kusancinta da yaranta. Kenan matashiyar da za mu tashi yau bayani ne wanda kusan wato yana da wato kusan za a ce ƙarhi a ɓangaren abin da ya shafi uwaye mata. Kusan bayanin guda biyu duka zai ɗauki fanni nasu, duk da akwai magana ta cewa har da su uwaye maza, amma daman da ai magana tarbiyya, to kusan za a ga uwa mace ta yi wato ba da gudunmuwa sosai kuma ta yi ƙarhi a wannan fannin, saboda yara tare da ita suke ko da yaushe, tun kasancewa su yara ƙanana kamin su yi girma su namiji kenan. Duk da dai rezon namu ko da yaushe yana kawo mana matsaloli, sai a hankali. Wani lokacin rezo yana da matsala, ana cikin bayani sai ka ga ya tsaya kuma sai a hankali. Musamman yau an yi iska a ƙasar tamu, wato a nan garin an yi wani irin iska mai ƙura sosai kuma mai ƙarhi. To wannan yasa sai a hankali, yanayin rezo baya da kyau, to sai dai a bi a hankali kenan, a lallaɓa haka nan. A muka ce insha Allah bayanin mu yau akan labari ne wanda ya shahi ɓangaren tarbiyya a babe na uwaye mata kenan. Shine ya ce a yau za mu yi magana wato akan wasu hanyoyi guda bakwai masu taimakawa a rayuwa, wato a samu rayuwa mai kyau a tsakanin ma'aurata, musamman ma ɓangaren uwaye mata, wato uwa mace kenan. Sai ya ce wato saboda kasancewar ta ita uwa mace ta yi kusanci da yaranta kenan. Ko da yaushe za ka isko uwa mace ta yi kusanci da yara tun kasancewar su yara ƙanana, wato ya yi ƙarhi a ɓangaren tarbiyya. To sai yake cewa wato ya ke uwa mace mai ƙima. Mushkila rezo gaskiya baya ta da daɗi sosai. Kana bayani sai ka ga rezo ya tsaya, to in ba ka lura ba sai ka yi maganganun da bai su shiga a bidiyon ba. Shi yasa wani lokacin sai mun tsaya mun ga rezon ya hau da kyau sannan. To shi yasa sai yake cewa ya ke uwa mace mai kima da daraja a wajen al'umma, kina da kaso kusan kashi 70 wato cikin 100 a ɓangaren tarbiyyar yaranki tun suna ƙanana har zuwa girmansu. Wato sauran kaso 30 sai a ba uba, saboda kin fi kusanci da yaranki a kowane lokaci, wato fiye da ubansu. Kenan kaga a ɓangaren tarbiyya, daman da ai magana tarbiyya, to uwaye mata sun yi kaso wato mai tsoka a wannan fanni, kasancewar su suke zaune tare da yara a cikin gida, kuma su suke da lokaci mai tsawo na kasancewa tare da yara kenan. Amma uwaye maza za ka isko ayyuka sukan hidda su, ko sana'o'i ko wasu kasuwanci da sauransu dai, da masu tahiya wanda sai sun ini ba su gida, da wanda za su kwan ba su gida, da wanda ma sai sun yi sati, wani wata, wani har shekara bayan nan. To kaga an ce zai ba da tarbiyya, bai da lokaci kuma bai samu ya zauna da yara ba, balle ya san menene za shi akan wato tarbiyyantar da yaran shi, bai ma tare da su. Amma kaga uwa mace kusan kowane lokaci ita take tare da yaranta kenan. To shi yasa ce ya ke uwa mace, ki sani wato ke kina da daraja da kima a wajen al'umma. Duk wanda kaga bai darajanta mace, bai kimanta ta, to bai san abin da yake ba kenan, ko dai jahili ne ko kuma bai san abin da yake ba. Amma ga wanda suka san wato abin da suke yi, sun san suna da ilimi, sun san, sun waye, sun san addini, to lalle za su girmama uwaye mata, za su ba su daraja da kima kenan, saboda galibin wahalhalu na rayuwa su suke fama da su, musamman a ɓangaren tarbiyyantar da yara. Su ne suke ɗaukar ciki wata 9, su ne suke shayar da yaro tsawon shekara 2 alal aƙal, su suke yayewa, su suke reno, suke tarbiyya da sauransu da wahalhalu daban-daban a cikin gida. Su suke ayyukan gida, suke kula da komi da komi na nanurori na cikin gida da sauransu. Shi uba dai za a ce zai hita ya nemo ya kawo abin da za a yi bukatoci, amma komi mace za ta sarrafa. To kaga wannan ma wani abu ne wato wanda yake yana da wato aiki sosai. To kaga ayyukan da mata suke ɗauka suna da yawa sosai, kuma suna shan wahalhalu ƙwarai idan aka kamanta da namiji. To musamman idan an zo fannin tarbiyya, to kaga wannan fannin su ne wanda sun yi kaso mahi yawanci a ciki. Shi yasa ce ya ke uwa mace, kina da kima da daraja a wajen al'umma.
Ki sani.